In Allah ya bani iko na tarar da shi. Salamu alaikum. Allah sa da iya ciki. Dora na a hanya waɗannan riƙe za ta kula da ni. Saboda jin kunne na ji wani malami, babban malamin mu, iya cewa Sayyidina Abubakar ice ba wanda bai zauna a makaranta shine jahili. Wanda baya lissafin rayuwarsa kuma bai nemi a lissafa masa ba, bai kuma nemi isan ya rayuwar take ba, shine jahili. Rayuwar ita ma ilimi ce, da haka zan tsaya a lissafa a ganar da ni yaya garin nan ma yake ne, ya zan shige. Salamu alaikum. Samu kar masa shigar kurege. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yakwa ga kura nan.
Ayatullahi.
Eh? Alhajin Allah.
Ayatullahi, na gajiya.
Ya gari, ya aiki?
Ya na ga gaba ɗaya ka zo a hargitse. Me ya faru, ina zaka?
Saudiya zani.
Saudiya kuma?
Saudiya zani.
Saudiya fa?
Ƙwarai kwa.
To, kuma gaba ɗaya yanayinka ba shiri, irin yar jakan na traveling bag babu ita gaba ɗaya, haka za ka Saudiya?
Eh, shine ma yasa na zo ka gaya min ya Saudiya take. Haka kurin ba dalilin da zai sa in yi guzuri ko in ɗau jaka, wani garjejen ƙato a banzan zai iya fa isa zuban ƙwaya a cikin jaka. Eh, ha ba gashi mun gani ba. Ai kwanan shi yasa na da zigidir ma zan tafi Saudiya. Sai aka ce a ni kaina kuma na ga bai dace garin da Annabi ya zauna kuma akwai masoya na gaske a nan ba in je shi zigidir. Shine ma yasa ka ganna haka, in na je na rinka wanka, ina in zan yi wanka, in zan kwanta in wanke na jikina sai in kwanta.
Ayatullahi, wannan da tunanin na da ne. Hukumomin Saudiya da hukumomin Najeriya an tsaya an yi duba akan wannan fara gurbin nan mutanen nan. Don haka yanzu ka ɗau jakarka cancak ka tafi da ita, in ma buhu za ka ɗauka, ka ɗauka ka tafi da ita. Gaba ɗaya yanzu za ka shiga Saudiya hankalinka kwance.
Yanzu an je wajen sikirin nan ba zance a sa mutum ƙwaya.
Babu wannan lamarin.
Yanzu hukumomin Saudiya da na Najeriya ne suka yi wannan bijimin aikin.
Malam take kenan. Ai gaba ɗaya wannan abin da kake tunani duk ba haka yake ba. Mutanen yadda zaka shiga, yadda zaka zo nan, haka zaka je Saudiya, babu wani abu da zai faru da kai. Babu wata matsala gaba ɗaya, Ayatullahi.
To tunanin da Saudiya suka yi da Najeriya kuwa, wannan tunani ya burge. Kuma ya daɗa min ƙaimi, ya kuma daɗa wa sauran mutanen Najeriya ƙaimi. Ai da muna ta tunani an hana mu je Saudiya, haɓa. Ni ina zaune na dace Zainab Aliyu, a'a Zainab, na ce a'a. Ashe yanzu an sako ta ma dai kenan. Akwai kaza Saudiyan nan da ake cewa fi sabul Sabul ɗin nan, sabul.
Amama ɗin nan.
Buhu 8 nake so zan in zo da ita Najeriya.
Ai ma buhu nawa ne, baka da matsalar wannan.
Yanzu lafiya lau zan iya zuwa da kaya.
A lafiya lau. Lafiya ƙalau yanzu.
Ah, to alhamdulillah. Ai muna buƙata, mu Najeriya muna buƙatar sabil. Muna buƙatar taimako, kaga kama daga kan hanya, ruwan sha, wutar lantarki, matsugunni da lafiya. Kana cikin asibiti ana yi maka aiki sai a ɗauke wuta. Ana tsaka za a yi mati kai. Wanda kaga na je Saudiya, ina zuwa zan je gaban shi sarkin Saudiya ce, ranka daɗe. Nigeria, we need help. Ka san ina
Ka ce tsohon turancinka ne zai.
Ina ga ce, My lady, Nigeria, we need help.
Kai.
My hospital is not fire.
Zai gane abin da kake nufi ba.
My full banɗaki is not water. Wani lokaci sometime my stomach is not girki. To, za mu roƙo dai Allah san ma hukumomin Najeriya su taimaka mana su kula da lafiyar mu da wutar lantarki da hanya. Wannan hatsarin da aka ga mota ta yi kuri kuɗin kubura, mutum 40 su mutu lokaci ɗaya.
Duk rashin hanya ne.
To, Allah ya yi mana.
Sai a hankali. Amin.